Aka dinga fito da jarirai malam, wasu a goye, wasu a ciki, wasu a baya, wasu a hannu, wasu a riƙe. Muka ce wannan duk albarkacin wannan tsare-tsare da aka gabatar ne. To alhamdulillah, shirye-shiryen da muke yi, mukan ɗaura wannan aure akan abubuwa guda 30. Idan ka zo, za a gaya maka abu biyar. Me yasa za ka yi aure? Me hikimar yin aure? Me hukuncin yin aure? Me manufar yin aure? Me fa'idar yin aure? Cikin abubuwan da malai gabatar mana, ɗaya ne daga cikin abu biyar ɗin shine maqasidun nikah, manufar da ta sa ake yin aure. To za a tambaye ka me hukuncin yin aure, me fa'idar yin aure, me manufar yin aure, menene hukuncin yin aure, sannan me yasa kake son kai za ka yi aure. Idan ka amsa waɗannan tambayoyi guda biyar, to ka shiga layi. Ka san fa'idarsa, ka san hikimarsa, ka san amfaninsa, ka san hukuncinsa, kuma ka san me yasa kake so ka yi shi. Sannan me yasa ake zama ango? Me yasa ake zama amarya? Waye ango? Me title ɗin ango yake nufi? Mecece amarya? Me yasa ake zama amarya? Waye mai gida? Me ƙarƙashin mai gida? Wane nauyi ke hawa kan mai gida? Wace ce uwar gida? Menene nauyin da ke hawa kan uwar gida? Sannan waye uba? Me nauyin da ke kan uba? Wace ce uwa? Menene nauyin da ke kan uwa? Lokacin da ka zama uba, nauye-nauye sun hau kanka. Lokacin da kika zama uwa, nauyi ya hau kanki na uwa. To wace ce uwa? Lokacin da ka yi aure ka zama ango, to waye ango? Lokacin da aka aure da ke kin zama amarya, to wace ce amarya? Ka zama mai gida, to waye mai gida? Sai an fassara maka waye mai gida, wace ce uwar gida, waye ango, wace ce amarya, waye uba, waye uwa. Sannan kuma a gaya maka me yasa, me hukuncin yin aure kai akan kanka. Wajen hukuncin yin auren nan, malamai sun fitar da ko sun kasu kashi uku ƙarƙashin wannan aya da Allah ya karanta. Wasu suka ce wajibi ne kowane musulmi ya aure sau ɗaya saboda amsa kiran fankihu. Wasu suka ce mustahabbi ne kowane musulmi ya aure sau ɗaya saboda ma tsaba lakum. Wasu suka ce a'a, hukuncin aure ya bambanta daga wane zuwa wane zuwa wane zuwa wane. Da ne daga cikin biyar ɗin nan. Waye malamai suka ce in zai aure a hana shi, a ce kai haramun ne kai kai aure, tashi ka ba mu kai aure, ko karo karo sai an yi, ko auren dole sai an ma, don aka baka barnin da za ka yi ba kaɗan bace. Da wadda ka a haɗu a yi taron dangi, sukul muka buɗe. Duk wanda yake son ya zama ango sai ya je makarantar nan ya yi certificate na sati 6. Idan ya kai ma baban yarinya certificate din, ya tabbatar cewa wannan ya fahimci ma menene aure, to wannan shi ya qualify din da za a bashi amarya. Saboda mutane suna yin aure da ka komai sai a ce ina takardaka, ina shaida ka, ka iya shi, amma neman mutum za a ɗauka a baka, amma baka iya tuka mutum ko mota sai da lasin. Amma mutum ya zo za a bashi mutum, tukin mutum, amma kun ba a neman wata takarda da ya nuna yana da ƙwarewa akan yadda zai tafi da wannan matar, kawai shi kenan sai a ɗauka a bashi. To dole ake samun matsala. Da haka waɗannan buɗe makarantu na School for Marriage Counseling waɗanda ake waɗannan kwasa-kwasai yana cikin abin da ya zama wajibi a waita su a cikin al'umma domin. To sannan bayan an yi maka waɗannan tambayoyi guda biyar, sai kuma a shiga wani abu biyar ɗin, shine sai a ɗora ka a sikeli biyar. Me asalinka, me addininka, me halayenka, me status na lafiyarka, sannan kuma wane ne kai, daga ina kake. Asalinka, ba za ka zo ka nemi aure kawai a ɗauki mace a baka ba san kai waye ba, ba san kai ɗan waye ba, ba a san kuma daga ina ka fito ba. Sannan kana jin magana ko baka jin magana, kana girmama manya ko baka girmama manya. Da ko wanda zaka bashi ya in suka yi rigima suka an ce ai shi ba jin magana kowa, kaga daga rabu ya lalace, ai ba shi da mafaɗi, mafaɗi ma ba shi da shi ba, kuma ka ɗauki yarsa ka ba shi. Bai ganin darajar manya, bai ganin kimar kowa, Bai jin magana kowa, baya sauraron kowa, kuma ya zo neman aure a bashi. Kamar yadda wani kawai sai ga wani wai ya zo ya tsaya a ƙofar gidansa, assalamu alaikum, ya ce wa alaikum assalam. Ya ce ni ne wani, na ga yakka mun daidaita, shi ne na zo sanar da kai. Ta don kun daidaita me nawa ciki kuma? Kai baka san cewa babanka za ka turo ya zo ba, sai ka zo da kanka. Ka gan na baka aure kenan, in an samu matsala ba wani dattijo da zai iya ma magana. To da ana son a san asalinka shine farko. Na biyu, addininka. Sai ka bayyana addininka. Yanzu wani dan shi'a da ya burge ni, sai ga wata Ahlus sunna ya ce yana so, sai ya ce mata amma fa shi dan shi'a ne. Ita ce to mu tafi wajen malam. Ta ce malam ya ce yana so na, amma ya ce shi dan shi'a ne. Na ce kin ga ya hutar da ke. Ke za ki iya auren dan shi'a? Saboda bai ɓoye miki ba. Da ya ɓoye miki daga baya kika gano matsala za a samu. Kai kuma ga ya mata me shi'ar da kake yi. Ko? Me shi'a? Yawwa, in ka mata bayani ta ji za ta iya zama me shi'a, me shi'a, kai mata bayani. Sai na ce to, sai ta ce a to akwai matsala. Sai na ce to kai shawarar da zan baka, tunda haka na da jarumtar da zaka iya bayyana aƙidarka, to ka je ka nemi mai irin aƙidarka ka aura, za a fi samun zaman lafiya. Ke ma ki je ki nemi mai aƙidarki ki aura, za a fi samun zaman lafiya. Domin akwai abubuwa da za su taso da yawa ku ta rigima. Misali, waɗanda baya ɗauka sahabbai zai iya zagin su ko ya la'ance su a gaban ki. Kin ga ke kuma kina ɗaukan su masu daraja, wataƙila a samu matsala. Za a zo kuma wasu hukunce-hukunce a wace makaranta za a sa yara, wasu abubuwa da za su taso na aƙidarsa ki ce ba za ki ba, na aƙidar ke taso ya ce ba za ki ba, sai a samu matsala. Amma kowa ya ɗauko irinsa, alkhabisatu lilkhabithina walkhabithuna lilkhabithati wattayyibatu littayyibina wattayyibuna littayyibati, kaga sai a samu fahimta. To da haka sai ka faɗi aƙidarka, sai ka faɗi waye kai, wani irin mazhaba kake bi, wani irin fahimta kake da shi na addini, don kada a yi aure daga baya matsala ta taso akan wannan fahimtar taka. Sannan na uku, waye, me halayenka, me ɗabi'unka, me nagartarka. Wa zai ba da shaida akan an baka aure zaka mutunta matar, zaka kimanta ta, zaka darajta ta, za kuma ka san darajar wanda ya baka da wanda ya sa ka aure ta. In baka da waɗannan halayen ba za a baka aure ba. Sannan me sana'arka, wacce sana'a kake yi? Domin wani ya zo neman aure wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, da ya je wajen matar ya ce yana santa, aka yi bincike ba shi da sana'a, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kake aure shi. Ɗayan kuma aka ce duka yake yi, shi ma Annabi ya ce kake aure shi. An mutum biyu suka fito neman aurenta, ɗaya mai talauci, ɗaya mai duka. Wa za ta aura ciki? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk ƙyale su, ga Usama. Shi Usama baya duka ko ba cikin talauci. Tace sai na ɗau Usama ne farin ciki kuma da zaɓin da Annabi ya mun alaihi salatu wassalam. Ashe kaga kenan a san halin mutum, a san sana'arsa yana cin abin da zai sa a bashi aure. Sannan a kai shi asibiti. Mu yanzu in za a aurar da mutum a Kano, doka ce duk masallacin da zai ɗaura aure sai ya tambaye ka ina certificate na lafiya da aka je asibitin gwamnati aka yi. Sai an auna abu biyar. Na farko HIV, na biyu hepatitis, na uku genotype, na huɗu pregnancy test, ba na ba ta da ciki. Domin a wani aure da muka yi a baya, mun zo aka ɗaura mu wata aure, sai daga baya muka gano tana da ciki har wata 3 aka ɓoye. To shi yasa muka ƙara da na ciki, a je a tabbatar ko shi ko wani bai mata ciki aka ɓoye cikin a zuwa ya aure da ciki ba. Sannan akwai mental test da ake yi na drugs, saboda wani bugaggen ɗan ƙwaya ne wallahi, wata kuma bugagge ya ƙwaya ce. Shi za ka ga aya aure amarya ta cakawa ango wuƙa ko miji ya cakawa mata wuƙa, saboda dama mahaukaci ne kuma ita ma mahaukaciya ce. To kamata ya a je asibiti a gwada cewa baya shan ƙwaya, in kuma yana shan ƙwayar wace iri yake sha, sannan kuma ƙwayar ba ta yi masa illar da za a bashi mata ya nakasta ta ba ko ya cutar da ita ba. Waɗannan guda biyar ɗin ake yi.
Kowane ango cikin dubun nan sai mun kai shi asibiti an masa wannan. Kowace amarya cikin dubun nan sai an mata wannan. To waɗannan su ne biyar da za a duba daga ango. Sai a dawo ɓangaren amarya, ita ma a duba biyar. Na farko, tana so? Ba ma auren dole. Za ga kwanan nan wata kotu ta turo mana wani dogo da wata gajeriya. Ta ce mu ɗaura musu aure. So da suka zo ofis ɗina da wakilin kotu da shi da ita da kuma iyayensa, ma'ana wansa da yassa. Tambayar farko da na yi musu shine, kotu ta turo ku mu ɗaura muku aure don ta san Hisba ba ta yin aure sai ya cika ƙa'ida ta musulunci. Ƙa'idar farko shine, kai kana son zaka aure ta a haka tana wada? Ke za ki iya aurensa a haka yana dogo? Sannan an yi auren za ku iya zama a haka? Abu na farko kenan, amma na ba ku dama kowa ya je ya shawara. Sannan sai in kai ku asibiti a yi muku bincike. Sannan in nemo iyayenku in sun amince. In aka rasa ɗaya daga cikin ukun nan, to ba ma za a yi aure ba, ma za a je ko ina balle a yi aure. Yace kuna da wannan damar, ba wanda zai muku auren dole, ba za a aurar da ita gare ka ba ka so ba, ba za a aurar gare ta ba ta so ba. Sai ta ce ita ai tana da sharaɗi ma sai in yana da gidan kansa. Sai iye, ya Allah. Abin da ya bani mamaki, na ɗauka wannan abu iya na Kano ne, iya na Hisba ne da kotu, sai na ga Al Jazeera sun saka a kan shafinsu. Don sai da na yi musu rubutu ma na tura musu, don ba su yi balance ba. Sun ce wata kotu ta tura wasu jaruman TikTok, Hisba ta yi ijibarinsu ta yi musu aure. Sai na rubuta musu saƙo na ce a'a, Hisba ba ta ijibari. Akwai sharuɗa da musulunci ya shimfiɗa, sai sun cika su sannan ne. Shi yasa ma kotun da yake ai ita alƙaliyar mai hankali ce, ita ce ta ba da kwana 60. Saboda ta san a kwana 60 duk binciken da za a yi za a iya samu a warware, in ba zai yi ba a dawo mata da shi akan aure ba zai yi ba, ita kuma sai ta ɗau hukuncin da za ta yi musu na immoral act da suka aikata na rashin na baɗala da kuma rashin ɗa'a. Kun ga ba takura ce. So ma har wasu ƙungiyar lauyoyi su ma suna cewa za su shigar da ni ƙara, za su shigar da Hisba ƙara. Na ce to ku yanzu lauyoyi da aka koya muku karatu na bincike, aka ce duk abin da za ku yi rubuta dalili, dan Allah me yasa za ku zo ba ku yi balance ba? Daga jin abu a social media sai ku je ku rubuta. Don haka dukkan ku is unqualified, ba wanda ya cancanci ya zama lauya a cikin ku. Na ce yanzu wannan in ya zama case kuka ɗauke shi kuka saka a makaranta ta koyan aikin lauya. Wani yake gaya mun ya ce shi malami ne yana koyar da law. To waɗanda yake koyarwa sai yake ce musu akwai wani case da aka yi a Hisba, ina son ku je ku bincike. Shin Hisba tana da gaskiya akan case ɗin nan ko Hisba ba ta da gaskiya akan case ɗin nan? Kowa sai ya tafi ya kama bincike. Cikin su ba wanda ya tuntube mu. Wanda ya ce a ai Hisba tana da gaskiya ga daidai ba ne in ta saba wa dokar da ta kafa ta. Saboda haka duk kun yi shiririta, dukkan ku ba ku cancanci ku zama lauyoyi ba. Da farko abin da za ku tambaya, ina dokar da ta kafa hukumar Hisba? A cikin dokar da ta kafa ta, a nan za a ga assignment ɗin da aka bata. A wajen karya assignment ɗin ne Hisba za ta yi ba daidai ba. Amma ba wanda ya zo tuntuɓe mu ina dokar da ta kafa ku. To kaga ashe ana shiririta da yawa da sunan ilimi. To sannan kun ga wannan shine muke tambaya, aure ya zama akwai soyayya. Mala ya gaya mana waje ala bainakum mawaddatan wa rahama. Soyayyan nan muna so ta zama daga ɓangare shida. Ita tana so, shi yana so, babanta yana so, babansa yana so, babata tana so, babarsa tana so. Don wani auren aka yi iyayenku ba sa so, da an samu matsala ce ba mun gaya muku ba. Ai mun gaya maka ka aure ta. Maimakon babarka ta baka haƙuri ta sa, ko babarta ta bata haƙuri tunda bata so akai, sai ta zo ta lalata abu. Shi yasa muke so ka yadda kai aure, kafin kai auren ka sanar da mahaifinka.
Baba, zan yi aure, kana da wacce kake ganin ya cancantan aura, ko kuma in je in nemo? In zan nemo, wace iri kake ganin ta dace? Dan zan shigo da ita cikin family ɗinka ne. Kaga ka nuna babanka yana da daraja, to ko ce ka ɗauko ba zai ce yaƙi ba. Baba, zan yi aure, a cikin ƙawayenki waɗanda suke da 'ya'ya, wa kika ga tana da hankali, tana da kyau, tana da basira, tana da kaza, ki zaɓo min. In babu, to ni bari in zaɓo sai in baki shawara. Baba ka za ta ji daɗi ka saka ta a cikin aurenka. Haka kai ma babanka, haka babanta, haka babanta. Na samu wani baba ina so, ko akwai wanda kake ga ya fi shi? In akwai wanda ya fi shi, ka turo min shi mu daidaita, ina son sa yana so na, shikenan. Zaka ga kowa ya ji daɗi an shigar da shi ciki. To wannan shi muke fara tambaya, soyayya. Sai kuma mu baka shawara, mu ba za mu ce maka kakka auri kaza kaza, dan kai ma ba mu san kaza kaza din ba. Wani dama ba na kirki ba ne je ɗauko ce ba ta kirki ba. Haka ba za ka ce su fasa ba. Yawwa. Ne dama ana samu na kirki ya ɗauko ta kirki, na kirki ta ɗauko ba na kirki ba, ba na kirki ba ya ɗauko ta kirki, wanda ba na kirki ba ya ɗauko mara kirki. To kowanne inda ake samun jarabawar, in na kirki ya ɗauko ta kirki sai a zauna lafiya. In wanda ba na kirki ba ya ɗauko ce ba ta kirki ba sai a zauna lafiya. Dan da ka ɗauko bulala sai ta ɗauko taɓarya. Da ka ture mata ɗan kwali sai ta ture maka rawani. Da ka mata ashar ɗaya sai ta yi maka uku, kaga dole a zauna lafiya. In bala'i kake ji an fi ka iyawa. Saboda haka sai ka ji an zauna lafiya. Can kuma kowa na kirki ne ya san mutuncin kowa. To inda ake samun matsala, ka ɗauko ƴarka ta kirki ka ba mutumin da ba shi da kirki. Ko kai ka je neman aure ka sa son zuciya ka ɗauko wacce ba ta da kirki. In mun saka ta a wannan sikelin ba ta ciki. To sai a ce to shikenan yanzu an gama da ɓangaren ku. Sai kuma ɓangaren auren, shi kuma abu biyar ake saka a ciki. Na farko shine sadaki. Nawa ne sadakin da zaka bata, ko me zaka bata a matsayin sadaki? Ana ba da sadaki ya zama kuɗi, ana ba da sadaki ya zama wani abu mai amfani, ana iya gabatar da sadaki, ana iya jinkirta sadaki, ana iya auren bashi, akan iya auren a ba da rabi saura rabi, akan kuma iya zuwa da sadakin a lokacin ɗaurin aure. Sadaki zai iya zama gida, zai iya zama mota, zai iya zama tsabar kuɗi, kuma kuɗin bai da iyaka a sama, amma zai yana da iyaka a ƙasa a wajen mazhabin Malikiya da mazhabin Abu Hanifa. Dalili, a cikin Alƙur'ani gaba ɗaya ayoyi 142 suka yi magana kan aure, amma babu ayar da ta yi wa sadaki iyaka. Yanzu Allah rama ya karanta mana wa atun nisaa saduqatihinna nihla. Nihla babu iyaka, wajibi ka bata sadaki, amma nawa ne? Wa ataitum ihdahunna qintaran fala ta'khuzu minhu shay'a ata'khuzunahu buhtanan wa ithman mubina wa kayfa ta'khuzunahu wa qad afda ba'dukum ila ba'din wa akhadna minkum mithaqan ghaliza. Saboda haka sadaki bai da iyaka alqur'ani. Haka sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu wani hadisi a binciken da malamai suka yi ƙwaya ɗaya da ya ce sadaki yana da iyaka kaza. Babu. An yi aure ta hanyoyi da dama a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Misali, an yi aure da kalmar shahada, ka musuluntan aure ka. An yi aure da koyar da alkur'ani, alarama ne ga tilawa amma ba ko sisi. Misali.